Yau ɗin nan 11 ga wannan watan, kwatsam sai muka ji wata sanarwa sabuwa cewa Rara zai sake fitar da wata sabuwar waƙa ta cin mutunci ga shugaban ƙasar Nijar. To kiran da za mu yi, ko in ce kiran da zan yi a yau, zan yi shi ne ga shugabannin Najeriya. Lallai su sani Allah subhanahu wata'ala ya ba su amana ta 'yan Najeriya wace a kanta ne suka rataye Alƙur'ani suka rantse, musulman cikinsu kenan. Waɗanda ba musulmai ba a cikinsu suka rataye Bible suka rantse da shi, wanda wannan rantsuwar da suka yi, na rantse da Allah in sun saba mata ba sai an jera na gobe kiyama ba, tun a duniya sai sun wulaƙanta. Abin da yasa na fara da wannan shine, babu yadda za a yi arewacin Najeriya muna cikin matsala ta rashin tsaro, muna cikin yanayi na a koda yaushe mutanenmu na mutuwa saboda babu tsaro. Wannan kenan. Ba a daɗe ba kwanaki aka samu shugaban sojojin Najeriya ko shugaban jami'an tsaro shine Janar Christopher Musa ya tafi Nijar, ya je ya samu Tchiani, ko in ce shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, wanda shine shugaban ƙasar Nijar a lokacin da Janar Christopher Musa ya same shi don a samu haɗin kai da gwamnatin Nijar da ta Najeriya. Domin me? Domin lalubo baki na matsala na rashin tsaro. Domin idan ba a samu haɗin kai tsakankanin jami'an tsaron Najeriya da jami'an tsaron Nijar ba, babu yadda za a yi duk ƙoƙarin da za a yi wajen ganin an yi takilin na rashin tsaro a Najeriyance da kuma Nijar ɗin a ci nasara. An je an yi wancan, an kwashi kuɗin 'yan Najeriya, aka hau jiragen sama aka tafi Nijar don a zauna da shugaban Tchiani ko da gwamnatin Nijar a yi magana ta yadda za a yi a samu jituwa saboda matsalar tsaro da muke ciki musamman arewacin Najeriya. An yi wannan zama. To amma abin da muka fahimta shine Rara yana yi wa wannan zama da aka je aka yi kafar ungulu. Ko dai shugabannin Najeriya idan su ne suka sa Rara waɗannan waƙoƙin da yake na cin mutuncin waɗancan, to ku sani cewa abin da kuke yi shine wancan zaman da kuka ɗauso da kuka tura shugaban sojoji ya je yayi, ko dai kun yaudare mu, ba zama ba ne na Allah da Annabi dan a lalubo, dan a samu haɗin kai, a lalubo baki na matsalar tsaro, rashin tsaro kai. Ko dai yaudaran mu kuka yi ba da gaske kuke ba, ko kuma a wancan lokacin da gaske kuke amma daga baya yanzu kun canja ra'ayi kun fasa. Domin babu yadda za a yi mutumin da kake neman a haɗa ku haɗa kai da shi don ku samu jituwa, don kuna da matsala ta ku duka kai da shi ta rashin tsaro, ya zama na cewa daga ƙasar ka kai inda nan ne matsalar tsaron tafi kamari, ka bari ana takalar sa faɗa, ana zagin sa, ana ci masa mutunci, ka ce da gaske kake so kace ku samu jituwa tsakaninka da shi. Ko shakka babu kowa ya ga wannan ya san cewa lallai magana ce ta wawantar da tunanin mutane, ta ƙoƙarin raina mutane hankali. Shi yasa wani lokacin in mun tashi sai mu ce muku magana ta matsalar rashin tsaro, magana ta gwamnati da take cewa da gaske take yi dan ganin cewa matsalar tsaro an samu sauƙi, ba da gaske ba ne. Dan babu yanda za a yi mutanen da kuke ƙoƙarin samun haɗin kai da su a koda yaushe ku dinga kuna kallo mawaki yana zagin su, yana ci musu mutunci, wanda ci musu mutunci da zagin su ba zai haifar da komai ba face koma baya a matsalar rashin tsaro da muke ciki. Saboda haka da wannan mu muke jan hankali, muke nasiha ga shugabanninmu na Najeriya su sani, wallahi summa tallahi za ku iya taka Rara burki ya daina tsokana ga shugabannin Nijar, amma ba ku taka masa burki ba. Bal ma wasu na zargin wasu ne daga cikin shugabannin Najeriya suke sa shi dan yayi waccan waƙa din saboda ya daɗaɗawa waɗanda su ne iyayen gidansu rai, turawan mulkin mallaka waɗanda suka yi imani da dimokuraɗiyya, wanda a kanta ne kuke mana wasa da matsala na rashin tsaron da muke ciki. Domin takalar Nijar faɗa ko shakka babu kafar ungulu ne dangane da halin da muke ciki mu yan arewacin Najeriya na rashin tsaro. Domin a lokacin da ake takalar su, to a lokacin da kuma aka samu koma baya na haɗin kai tsakaninmu da su. Wannan ko shakka babu, ba wanda ya isa ya ce ba haka ba ne abin da nake faɗan nan, ba haka ne yake faruwa ba. Dan babu yadda za a yi kana neman haɗin kai da mutum, sannan wani daga cikin mutanen da kuke tare Ya dinga tsokanarsa, yana ci masa mutunci, yana zagin sa, kuma ana kallon zaka iya hana shi, baka hana shi ba, kuma ka ce kai zaman lafiya kake nema. Saboda haka da wannan muke gaya muku, idan har wasu daga cikin ku ne ku jami'an gwamnati kuke ziga Rara yana yin wannan, wannan shine hakikanin cin amana na ƙarshe. Wannan shine hakikanin rashin ba ku mayar da rayukan al'ummar arewacin Najeriya a bakin komai ba. Kuma dole mu gaya muku, ya rage naku in magana ba ta yi muku zafi ba, da abin da kuka ga dama za ku yi akan mun gaya muku gaskiya, kun daɗe ba ku yi ba. Domin wannan abin ba daidai ba ne. Haka kurin duk halin da ake ciki, duk bala'in da ake ciki na rashin tsaro da ake nema a samu haɗin kai, haka kurin ku zura mawaki ido wanda yake a yau idan fada ya turnike, bala'i ya bala'i, babu wanda zai ga ƙeyarsa. Babarsa ba za ta shiga ba, shi ba zai shiga ba, ba za a gan shi ba, baya nan. Haka kurin ku dinga ƙyale shi yana barazana, yana kawo matsala daga haɗin kan da ake nema na a samu tsaro tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma da wannan lalle muke jan hankali ga matasanmu na Najeriya da na Nijar. Bai kamata waƙar Rara ku ɗauke ta a matsayin shine wani abun da zai zama wani abun tattaunawa ko wani abun a zo a gani wanda in yayi zai zama shine abun da zai dame ku ba. Domin abu ne wanda duk mai hankali da tunani ya san cewa ana yin sa ne dan a ingiza mai kan turuwa. To tunda ka san haka, ta yaya za ka yadda da wannan? Ta yaya za ka yadda mawaƙi ya haɗa ka faɗa da wanda Allah subhanahu wata'ala a Ƙur'ani ya ce ɗan uwanka ne? Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, lallai musulmi ɗan uwan musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mumini da mumini lallai ɗan uwan juna ne, ko kamar bulo ne yadda ɗayansu yake ɗamfarar ɗaya yayin gini. Saboda haka lallai mu sani cewa lallai ƴan uwantakar da ke tsakaninmu ta fi ƙarfin wani mawaƙi wanda bai san abin da yake yi ba, saboda kurin za a bashi kuɗin da la yusminu wa la yughni min ju, ba za su yi masa maganin kishirwa da yunwa ba. Ya zo ya dinga ƙoƙarin farraka kawunan mutane, ya dinga ƙoƙarin kawo ci baya dangane da haɗin kai da ake nema wajen ƙoƙarin ganin an kawo abin da ya shafi zaman lafiya. Saboda haka da wannan muke nasiha ga shugabannin Najeriya, lallai yadda za a yi kuyi mai yiwuwa ku ji tsoron Allah, ku taka Rara burki akan abin da yake, domin abin da yake nan ba daidai ba ne ba. In ku ne ake ci muku mutunci daga Nijar, dole za mu buɗe baki mu magana mu ce ba a kyauta ba. Bai kamata kuma ku ƙyale wani yana ci musu mutunci ba haka kurin. Idan magana ce ta demokuraɗiyya, kuna ganin ya kamata Abdulrahman Tchiani ya mayar da mulki hannun farar hula. Ai ina ji in dai aka ce Rara ne ta waƙa ne, Tchiani zai mai da mulki hannun farar hula, ba ku da wata hanya sai ta hanyar Rara. Ai ta tabbata ba ku da basira, ai ta tabbata kwakwalwarku ta riga ta gama toshewa. A ce Rara shine zai tsara, Rara shine zai iza wutar da dole za a mayar da mulki ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. In dai ba ku da wasu dabaru sai Rara, wala ta tabbata ga baki ɗaya ku kam kun zama zero over zero, kun zama decimal point. Wannan kenan.